Nan Nijar, Allah ya musu albarka, nan ƙasar Nijar, idan ka je ka siyo maganin su na ciwon kai, kana sha da ikon Allah za ka samu waraka. Mu ko yanzu in likita ya zo baka ma zai zuba maka shi, ina ma irin wanda ake auna wannan, sai ce dukan farko ka zuba guda huɗu. Kai da mu da kaji an ce ka sha overdose guda huɗu, bai da fawa, bai da ƙarfi. Abinda aka rubuta a jiki wannan gram ɗin kaza da aka sa ƙarya ne, saboda mai an bar marasa tsoron Allah sun shiga sana'ar magani. Corruption kenan. Na magani magani ne, paracetamol ne, a'a wane ne ne, a'a menene, eh gashi ne a rubuce, amma in sun zo kera shin sai su kera shi su bashi low quality, to ya za a iya warkar? To amma su ƙasashen su a can suna da sa ido akan harkar magani, ba kowa ya kamata yi ba. Idan ka je maganin ciwon suga ne, in ka sai na ƙasar kaza, wallahi sai kaga kana sha sugan ka zai sauka. Mu ko namu za a ce ka sha da safe, ka sha da rana, bayan kwana uku ka je ka gwada sai gama ya ma daɗa hawa. Sai a dawo a ce wataƙila baka daina cin kaza, bai da ƙarfi maganin. Ko yanzu likitoci su sun sani ai, yanzu akwai paracetamol ne, amma kuɗin su ba iri ɗaya ba ne, sunan su ɗaya, amma na ƙasa kaza ko na kamfani kaza ya fi ƙarfi, amma ya fi tsada. Da haka mutum idan ya je sai ce likita da Allah ba ne mai ɗan sauƙi sauƙin nan da Allah. To tun da ka nemi sauƙi za ka yi ta shansa har ka kai adadin kuɗin mai tsadan baka warke ba. In kuma ka karɓi mai tsadan, in ka sha shi ɗaya biyu yanda likitan ya ce kai, sai ka samu waraka. Mutanenmu ya kamata ku zama wayayyu akan komai, kuma ya kamata ku sani cewa ƙasar nan tamu a cike take da ɓarna, tana buƙatar gyara. Duk sekta, duk ɓangaren da ka taɓa sai kan ga akwai ɓarna a ciki. Magani yanzu ya kamata magani a ce ana zuwa a yi shi a wani ɗaki ko a wani guri a ɓoye, ko majhulul masna, kamfanin ma ba a san na waye ba ko ba a san ina yake, kawai a ta buga shi ana kawo shi, a kama inyamurai suna buga magani. Kuma yanzu fa mutanenmu sai dai Allah shirya.
Ni na fi son mulkin soja. In ba ku yin daidai, Allah ya kawo wani soja mai zuciya ya tuntsurar da ku. Kun daɗe ba kai ni prison ba. In dai ba ku yin gaskiya, Allah ya kawo wani soja mai zuciya ya tuntsurar da ku. Duk wannan ƙarya a daina. Kuna ta ihu demokaradiyya, demokaradiyya ma ba ku iya ba. Maƙaryata, mayaudara, mazambata, maha'inta, ɓarayi. Za ku sani wallahi, alƙiyama za ta tsaya. Kuma Allah ta'ala ya ce yana tunkuɗe wasu azzalumai, Allah zai kawo mai ƙarfin da zai tunkuɗe su. Kuma mun gani a wasu ƙasashe. Bai yiwuwa ku ta zalunta al'umma wai da sunan demokaradiyya. Ku demokaradiyya ma ba ku bi. Sai yunwa, sai talauci. Kwanan nan yaro ya rasu a hannuna, yaro na ne, na kawo shi National Hospital. Wallahi ya kai awa ɗaya yaron yana cikin wani hali, daga nesa aka zo da shi. Wallahi a sa masa oxygen ya gagara har yaron ya rasu. Ina faɗa maka nawa ne. Akwai yarinya da yanzu ta tasa ta kai budurwa, na kai ta asibitin gwamnati a Kubwa da asibitin kuɗi da nan cikin gari asibiti biyar, wallahi babu inda aka karɓi yarinyar. Idan wanda yake Abuja haka yake shan wuya, ina wanda suke ƙauyuka, ya labarin su? A ina asibitin yake? A ina karatu yake ga ɗan talaka? Ƙarya iri-iri. Ni ban taɓa ganin maƙaryaci ba a duniya irin ɗan siyasa. Duk duniya an ka tara ce ka nemo maƙaryata mota guda, ɗauki ɗan siyasa ɗaya ka kai diya wadatar da sauran. Maƙaryata ne. Ku kuma ana ta haɗa ku faɗa. Wai maƙwabcinka ba Fulatani baya son ka. Wai ga maka wannan ɗan siyasar ne maƙiyinku. Maƙwabcinka ba Fulatani me ya tare maka? Maƙwabcinka ba Haushe me ya hana ka? Me yasa babana da babanka suka zauna lafiya shekara da shekaru ba mai tsangwama wani, tsakaninsu sai zumunci da mutunci. Mafarauta su je daji su tadda Fulani, su ba su nono, su ba su madara, su ba su abinci, a rabu lafiya. Yanzu ko babu. Ka je ka duba irin kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙabilar Birom da Fulani, abokan wasan juna ne ma. Yau an maida su abokan faɗa saboda siyasa da rashin tsoron Allah.
Su mutanen sun mai da kansu jahilai, su kuma wanda suna amfani da su. Me yasa su ba sa fara a majalisa? Wani yare ne babu? Wani addinin ne babu? Hada ma mara addini, wani kawai gashi zaune, ko addinin ma bai da shi, amma suna zaune lafiya. Iyakacinmu da ku, in kun matsa mi muku, Allah ya isa. Don abin ya yawa, kuma kowane gefe ka je haka abin yake, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangare daban-daban, haka abin yake. Kuma gaskiya kenan.